Na nemi aiki a ma'aikatu da dama, amma gaskiya ban samu ba. Na ga ya kamata na rufa kaina asiri tunda na iya sana'o'i kuma na karanta entrepreneurship a makaranta. Na ga ya kamata na amfani da wannan ilimin na zo na taimaki kaina da rayuwata da tare da ta 'yan uwana baki ɗaya. Sunana Abubakar Umar Usman. Na gama, ina zaune a garin Ciranci wacce take a Kumbotso Local Government. Na yi digiri a makarantar Northwest University Kano, wacce ake kiranta da Yusuf Maitama Sule University Kano yanzu. Na yi service ɗina a Edo State, a Benin. Yanzu ina harkar toye-toye wainar fulawa da wainar shinkafa da tuwon shinkafa da su shayi da biredi da indomi da kwai. Su ne sana'o'in da nake yanzu. So abin da yasa nake na zaɓi wannan sana'a ko kuma nake wannan sana'a yanzu, to gaskiya na nemi aiki bayan gama karatu na ban samu ba. To kuma na kalli future ɗin rayuwata, in na ce zan zauna haka kullum sai na ce sai na samu aiki sannan zan ci gaba da rayuwata, to abin ba zai yi ba gaskiya. To na ga ina da ƙwarewa da dabaru na harkar dafe-dafen abinci da toye-toyen kayan soya na fulawa da su indomi da wainar shinkafa. So sai na ga wanda ya kamata na samu waje na fara. So kuma na fara, alhamdulillah, abu yana ta ci gaba, ina samun kwastomomi sosai sosai. Tun dai daga bayan gama sabis ɗina da na nemi aiki ban samu ba, zan iya cewa yanzu shekara ta biyu ko ta uku kenan da fara wannan sana'o'in haka. So muna sai da wainar fulawa guda ɗaya ₦50, wainar shinkafa guda uku ₦50. Ina fitowa in mun yi sallah asuba kamar ƙarfe 6 haka na fito shago, muna kuma tashi ƙarfe 12. In ka ga mun ba mu tashi da wuri ba, sai dai ko kwastomomi ne suka yi yawa kuma kayan bai ƙare ba, zuwa 12:30 haka na dare. Ina da ma'aikata sun kai guda shida yanzu gaskiya. Da sun ma fi haka, to akwai guda biyu da suka yi aure. To yanzu wanda ne suke min aiki yanzu sun kai guda shida. Akwai ƙannena a ciki, akwai kuma wanda maƙwabta ne muke aiki da su, kowanne kuma ina biyan su. Har ƙannen na su ma biyan su nake yi. Kuma ina koya musu aikin sana'o'in yadda za su sarrafa harkar abincin gaskiya sosai. So ya kamata matasa su gane cewa mutum ya yi tunanin cewa me ya kamata ya sarrafa da zai siyar, wanda in Allah Ubangiji ya bunƙasa masa wannan kasuwar, shi ma ya jawo wani ya ga yana ƙaruwa to da shi. Kaga an rage rashin aikin yi da yawa. To kaga shine kawai, saboda yanzu misali idan mutum ya gama karatu yana da tunani cewa bara na samu bakin titi na kafa rumfa ko kifi ne ko irin wannan sana'ar tamu na rinƙa yi, ya samo wani shi ma yana ƙaruwa da shi, to za ka ga abin an rage wasu abubuwan. So gaskiya wanda wani babban buri a harka ta rayuwa yanzu gaskiya in zama babban ɗan kasuwa, na gani kaina na samu jari mai ƙarfi da na ɗebo ma'aikata su ma suna ƙaruwa ta ƙarƙashina. Wannan shine gaskiya babban buri na insha Allah.